An Sahal bin Hunayf qala, Sahal bin Hunayf yake cewa kuntu alqa min almadhi shidda, yace na kasance ina fuskantar tsanani game da matsalar maziyi, yana yawan damuna, yana yawan fita min a jikina, da haka ya sa nakan yawaita wanka sosai sosai. Wa kuntu akthiru min al-igtisal, sai zan idan ya fito min ina yawaita yin wanka. Wannan yasa na takuru, naga ina fuskantar tsanani game da mazin da ke fito min. Fasaltu Rasulullah, Salim bin Hunayf yace sai na tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an zalik, game da ya manzo Allah, ya zan yi da wannan matsalar, ga matsalar mazi na yawan fita min kuma yakan sa ni yawan yin wanka, da haka wannan ya zan ya takura ni. Faqala, annabi sai yace inna ma yujzika, akwai inna ma yujzi'uka, ya isan maka, ya wadatar da kai, min zalika alwudu, in dai ya fita kawai ka sabunta alwala. Nan duk abin da zai karya maka alwala bayan iska, to yana buƙatar sai ka wanke shi kamun kai alwala. Annabi ya san Salim bin Hunayf ya san wannan, shi yasa bai ce masa kai tsarki ka sabunta alwala ba. Dan wanda zai karya maka alwala in dai fita yake, to sai ka wanke shi kamun kai alwala. Qultu ya Rasulullah, fa kaifa bima yusibu thawb min? Yace ya manzo Allah, ya zan yi da kuma abin da yake taɓa tufafina na wannan maziyin? Qala, annabi sai ya ce yakfika bi an ta'khudha kaffan min ma'in. Annabi ya ce ya isan maka ka ɗebi cikin tafin hannunka na ruwa, fatandaha biha min thawbika, sai ka yayyafa a tufafinka inda wannan mazin ya taɓa, haisu tara annahu asabu, inda kake ganin ya taɓa, ka yayyafa ruwa ya jiƙa sosai, sai ka matse, shikenan ka ibada ka da wannan tufafin.